Da kuma kusantowar sa'ar tashin alkiyama, domin ya ce bu'istu ana wa sa'atu ka hataini, an aiko ni da tashin alkiyama kamar yana yan yatsun guda biyu a haɗe suke, ba wani annabi ne zai shiga tsakaninsa da kiyama, daga shi sai alkiyama. Wannan abin da nake so mu ƙara fahimta a nan, dunuwa mina sa'ati, an ce ran da Jibrilu izo da iqra bismi rabbikal lazi khalaq, to ran nan Allah ya sa mala'ikan busa ƙaho, ya sa ƙahon a bakinsa. Sai Allah ya ce da aka na ci gaba da tafiya kuma aka zo aka yi annabi alaihi ƙalubale akan ya kirawo wata, ana ta munna yau mun ƙure shi, ya kira wata na Khadija lawan hankalin ta ita shi. An zo da ƙalubalen da ba zai yiwu ba. Annabi ya fita fili bayan Marwa ya tsaya, ya ce wata zo, sai ya zo, tsage ya tsage ɗaya tafi kan ƙainuka, ya ba da kan ƙwa'ai kuma ya yi, ya ce haɗe ka koma, ya koma. Sai Allah ya ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, kiyama ta zo gab tunda watan ya tsage. To kaga an kusa. To ita kiyama wannan al'ummar akan mu kiyama za ta tashi, saboda muna cikin tashin hankali. Duk alamun tashin kiyama baya tare da kowace al'umma sai mu. Annabi Nuhu alaihi salam ya ja hankalin mutanensa, ya kwaɓe su, ya tsoratar da su dujal, amma ba za su gan shi ba. Amma annabi alaihi salam ya ce shi a tasa al'ummar dujal zai zo, in ya zo ina nan ya ce sai muku maganarsa, an kuma bana nan kowa sai iya da kansa, sai wa sai iya da kansa. Akwai lokacin da Abu Ruqayya Tamimu ibn Aus Dari radiyallahu anhu suka yi tafiya. Tamimu ibn Aus Dari da aka yi tafiya a jirgin ruwa, sai aka samu tangarɗa, sai allon jirgin ruwa ya kai su wani tsibiri, sai suka je suka sauka can, sai suka wata dabba ba a iya gane gabanta da bayanta saboda gashi, buzurwa ce a rufe. Sai suka ganta, ce wannan wace irin dabba ce? Sai ta ce musu sunana Jassasa. Sai to wannan shedan ne. Ya ce ku zo wani gida yana na akwai wani ɗaki, ku je ku ga wani mutum. Sai suka tashi suna zuwa, ya ce mutum da suke taɓa ganin ingarman mutum mai zati kamarsa ba, amma an sa sarƙa an ƙuƙume shi, an masa ƙuƙumi da hannunsa da wuyansa duk an ɗaɗɗaure shi. Sun ya ji motsinsu, suwaye? Sai jama'a ne daga Larabawa. Daga Larabawa? Sai wata dabba muka gani, muka tambaye ta ce Jassasa sunanta, ta ce mana kanana. Sai ce to zan muku tambaya, yaya lamarin nahar Ɗibriya? Wata ƙorama ce. Ce me kake tambaya a kai? Ce ruwan. Ya ce ruwan yana nan. Ya sake tambaya su wata ƙorama, me kake tambaya? Ya ce rijiyoyi. Suka ce akwai. Duk ya gama musu, sai ce shin annabi daga cikin Larabawa ya fito? Suka ce ya fito, ya bar Maka ya koma Madina an yi Badar. Sai ce to lokacin fitowa ya kusa kenan nawa, ni ne Dujal. Ran da annabi alaihi zai faɗi wannan, an yi sallar asuba, ya ce da sabai ruwan kada wanda ya tashi da gurin sallah, wala mace wala namiji. To shine ce na zaunar da ku ba don in tsorata ku ba ko don in kwaɗaitar da ku, sai dai in gaya muku abin da nake gaya muku shi Tamimu yana Ausu Dare ya gani kuma ya zo ya faɗa. To dujal zai zo, wato in ya zo kamar nan gurin a yanzu, in ya ce hadiri ya haɗe zai haɗu, in ya ce ai ruwa za a yi, zai ɗau adda idaddatsa mutum ya masa gunda-gunda, ce haɗe ta tashi kai rai sai ya tashi. In ya zo nan gurin akwai dinari a ƙarƙashin ƙasa da azurfa, in ya ce fito da su za ce ta fito da su. Wa kake jin ba zai ruɗu da wannan ba? Sai wanda Allah ya kiyaye. To fitina ce. Sannan kiyama ita ma In ta doso akwai alamu iri-iri, rana za ta fito ta mafaɗarta. To daga wannan ranar duk abin da mutum ya yi na laifi in ya tuba Allah ba zai karɓa ba, kuma kyakkyawan aikin sa ma daina shiga, sai dai inda can mutumin kirki ne. Sannan dabba ita ma za ta fito tana wa mutane alama. Sannan za a dinga rangada-rangada masallatai, kuma salloli ba masu kyau ba. Yara za su dinga saurin girma sabo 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 sabo, shi ma haka. Sannan sai Annabi alaihi salam ya ce idan kiyama ta kusa Allah zai aiko da wata iska, in ta kada sir, wanda duk akwai daidai da ƙwayar zarra a zuciyarsa na imani zai mutu. Yace kiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararai, babu wanda yake cewa Allah. To Allah ya sauke mana. To wayannan abubuwan su ne suke tafe. Sannan lokacin zai dinga gudu a guje a guje a guje a guje a guje, shine ya ce wa qurbin minal ajali, wa kusaci na ajali. Nan da nan sai ga 'yan shekaru kaɗan shikenan an gama, shekaru kaɗan an gama. Sannan za ka ga lokaci yana gaggawa, don yanzu da yawa za ka ga wanda za a ce wannan kaka ne ko kaka ce suna da jikoki, to sai kai ta mamaki. Da ba a yin kaka mace sai tsohuwa, ba a yin kaka namiji sai tsoho. Amma yanzu mafi yawa sai ga mai shekara 30 ma tana da jika, ita kanta bata gama haɗa hankalinta ba, haƙorin girma bai fito mata ba, sannan ga jika kuma. To ana yin haka ne saboda gaggawa. Allah wanda duk zai halitta sai ya gama. Kuma tafiya za ta zo nan gaba, kamar yadda malamai suka ce, sai an je mahauta kamar abbatuwa, sai an nemi wanda duk a mahauta ya fi kowa gwanin tafiɗa, yake da sauri da asalatu, za a yanka sa a bashi ya feɗe. In Allah ya yarda kafin ya gama sai an yi kiran magarba, saboda gaggawar lokaci. Don za a yi azahar, a yi la'asar, a yi magarba, a isha, amma lokacin ya ƙure gab, saboda sauri ake ta yi haka, sai an sallami kowa, wanda za a haifa sai an haifa, duk abin da za a yi sai an yi an gama. To Annabi alaihi ya ja hankalinmu akan cewa shi aiko shi a daidai wannan gabar aka aiko shi alaihi salam. Sai Annabi alaihi ya ce man yudi Allah wa rasulahu faqad rashada, wanda ya bi Allah da manzansa wannan ya shiryu. Wa man ya asihi ma faqad gawa, wanda ya saba Allah da manzansa to wannan ya halaka. Sannan wa farrada, kuma yayi sakaci, wa dalla dalalan ba'idan, kuma ya bata bata mabayyani. Sai Annabi alaihi salam ya ce wa usikum bi taqwallahi, ina muku wasiya da jin tsoron Allah.